Bismillahir Rahmanir Rahim. Dukkan takalmi kashi na 22. Aisha Farida ta yi godiya, suka fito daga motar suka shiga gida. Aisha Farida tana ɗaga wa Dr. Shirim hannu, shi ma yana ɗaga masa har ya tafi. Su duka ji suka yi kamar ƙasa rabu da juna, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu zai dawo, da yanzu baya fashin zuwa wajen Farida. Biki bidiri bureɗe. Rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya, in ji masu iya magana. Dan ranar Laraba aka fara gudanar da shagalin bikin Farida da angonta Dr. Shirim. Aka yi kamu Laraba, Alhamis aka yi ƙunshi, Juma'a aka yi Sisters Eve da yamma. Ranar Asabar aka ɗaura aure da misalin ƙarfe 11 na safe bisa sadaki mafi ƙanƙanta don neman albarka aure. Kuma a rana aka yi yinin biki. Dangin su Farida sun zo da yawa, mazansu da matansu daga Shagamu. Don tun sanda bikin ya rage saura sati ɗaya suka fara zuwa. A ranar Asabar ɗin da daddare aka yi haɗaɗɗen fati a Tahir Guest Palace, wanda mutane da dama suka halarci wajen. Manyan likitoci da abokan ango, da ƙawayen amarya, da 'yan uwansu, da abokan arziki, kowa ya zo. Makaɗa kala-kala ma sun zo, kamar Mai Dawayya, Ɗan Asharalle, Yaron Sa'adu Bori, Fati Nijar, Rabi Mustapha. Kowannensu an ba shi fili ya cashe. Idan wannan ya sai ya matsa ya ba wani fili. Babu abin da ake kira sai sunan likita Shirim, angon Sista Farida. Barista Ma'azan da amaryarsa Janan, Barista Nuruddin da uwar gidansa Baraka, su ma sun hallara. 'Yan unguwarsu da dama duk sun zo, babu wanda ya san adadin mutanen da suka zo saboda yawansu. Taro ya yi taro, har amarya da ango ba sa iya gane waɗanda suka zo da waɗanda ba su samu zuwa ba. Kallo ɗaya za ka yi wa ango da amarya ka tabbatar suna tsananin farin ciki. Idan ka kalle su za ka san ma'auratan nan suna ƙaunar junansu sosai. Sun ba wa kowa sha'awa, saboda sun yi kyau matuƙa, shigarsu ta burge kowa. Kowace rana akwai kalar kayansu da suke sakawa kala ɗaya. Ƙawayen amarya ma sun yi nasu ankon, dangin ango da irin nasu ankon daban, 'yan Shagamu ma sun yi nasu daban. Masu ɗaukar hotuna da bidiyo suna ta aikin ɗauka. Sai a yau mutane da yawa suka gasgata Shiram ya yi sa'ar mata mai kyau, domin kyawunta ya fito kamar ba ita ba. Ana gab da za a tashi sai ga uwar gidan Shirin Fa'iza ta shigo fili, ta yi wa kowa ba zata. Ita da ƙawayenta guda biyu, Hafsa da Halima. Su ma duk mazaunan London ne, daga can suka zo. Dan da Shirim yayi yayi ta zo bikin ta ce ba za ta zo ba, to ashe ta taho bai sani ba. Ta danne kishinta ta yi musu kari da daloli, sai a lokacin Aisha Farida ta fara ganinta, ita ma haka, don ko a hoto bai taɓa nuna kowace wata ba. Kyawunta bai tsorata Aisha Farida ba, don ko kaɗan bata fita kyau ba, sai dai ta nuna mata fari kawai. Tsayinsu ma zai zo ɗaya, don har Faridan ta ɗan fita tsawo da yawan gashi. Fa'iza ce ma ta tsorata da ganin Aisha Farida, saboda ta yi mata bazata, bata zaci ta haɗa haka ba. Dan 'yan gulma sun tsegunta mata cewar 'yar talakawa ce, baƙa, mummuna, ashe abin ba haka yake ba. Fa'iza ta ƙudiri aniyar za ta yi zama na kishi, ba kishin doke-doke da zage-zage ba, sai dai za ta nuna mata ruwa ba sa'an kwando ba ne. Za ta nuna mata gogewa da wayewa a cikin wayayyun 'yan duniya, don tabbas abin da ta sani Farida ba ta sani ba, kuma ba za ta taɓa sani ba. Za ta san ta yi garajen auren mijinta, don mai karɓar Shirim a hannunta sai ya yi shiri ya yi yaƙi sosai. Dr. Shirim ya ji daɗin ganin Fa'iza ta saki ranta, suka gaisa da Farida sosai, har da bebi ‘yarsa, mai kama da ubanta kamar an tsaga kara. Babu wacce ta fi jin mamaki da ganin Aisha Farida ce amarya, sai Hajiya Farida ƙanwarsa, wadda suka haɗu da ita a asibiti. Suna ganin juna suka shaida kansu, suka gaisa cike da farin ciki. Washe gari ranar Lahadi, aka yi walima da yamma a farfajiyar gidan su Farida. Aka zuba kujeru da yawa da manya-manyan daddumai. Mata ne zalla da ƙananan yara, sai amarya da ta sha alkyabba. Ƙawayenta suka zagaye ta, tana kan dadduma a zaune daga gaba-gaba. Malamai mata uku ne suka yi wa'azi a gurin, kuma dukkansu sun yi magana akan falalar bin miji, saboda yadda wa'azin ya ratsa zuciyoyin mata, sai kowace jikinta ya yi sanyi, har da masu zubar da hawaye don imani. Daga ƙarshe Abida ta karɓi lasifika ta hau kujerar malamai, ta dubi dandazon matan da suka taru a wajen. Yawansu ya kai yadda ba za su ƙirgu ba. Yara, manya, 'yan mata da tsofaffi. Sai ta yi murmushi, ta yi musu sallama, sannan ta yi bismillah ta dubi Aisha Farida. Ta ce, nasiha ce zan miki ya ke ƙanwata Farida game da zaman aure. Na farko ina mai miki nasiha da ki bi mijinki, don aljanna mace tana ƙarƙashin ƙafar mijinta. Ya ke ƙanwata, ki fi shi farin ciki a yayin da yake cikin farin ciki, sannan idan yana cikin baƙin ciki ki fi shi baƙin ciki, kuma ki kwantar masa da hankali. Ya ke ƙanwata Aisha, ki.
Ki lura da lokacin cin abincinsa, don mayunwaci mafaɗaci ne. Duk lokacin da kika lura lokacin cin abincinsa ya yi, to ki tanadar masa tun kafin ma ya iso. Idan ya shigo gida bayan ki masa tarba irin ta darajawa, to ki gabatar masa abinci tun ma kafin ya ce ina abinci na. Dan idan kika bari har sai ya tambaya, to ransa zai ɓaci kafin ma ki kawo masa. Wani ma sai ya ji baya sha'awar abincin, sai ya ji gara ma ya fita ya ci a hotel zai fi masa daɗi. Sai ki ga duk ranar girkin ki ya ƙi dawowa ya je ya ci a waje. Ya ke ƙanwata, ki lura da lokacin da mijinki yake jin bacci. Ki bar shi ya kwanta ya huta. Dan wasu matan sai lokacin da mijinsu ke jin bacci, lokacin za su tayar da shi su ce suna son magana da shi. Yayi yayi ta bar magana sai da safe, amma ta ce wallahi sai ka saurare ni. Daga lokacin da kika hana mijinki bacci, a lokacin da yake jin baccin, to kina haddasa ƙaƙƙaurar gaba ce wacce ba za ta gushe a tsakaninki da shi ba. Ya ke ƙanwata, ki zauna a shirye, ki nuna mijinki ko da yaushe kina buƙatarsa. Duk wani yanayi na kwarkwasa ki dinga nuna masa. Duk lokacin da kike zaune da shi ki dinga shafa dukkanin sassan jikinsa yadda zai yi farin ciki. Ya ke ƙanwata, ina horar ki da yin ado. Ki lura da ina yake fara kallo a jikinki da zarar ya shigo cikin gida. Wani mijin fuskar matarsa yake fara kallo. Wani mijin yana shigowa ƙirjin matarsa yake fara kallo. Wani bayanta. To ki nutsu, ki gane inda naki yake fara kalla. Idan fuska ce, ki kula da lokacin dawowarsa. Kafin ya shigo sai ki gyara fuskar taki, ki wanke ta, ki saka hoda, ki saka jagira da jambaki, ki sa eyeshadow da sauransu. Yadda fuskar za ta yi kyau sosai, da ya zo sai ki ƙoƙarin nuna masa fuskar kina murmushi. Idan kuma ƙirji yake fara kallo, to ki tanadi rigar nono mai kyau, irin mai ƙarfen nan mai gyara ƙirji. Tunda kin san ƙirjin yake fara kallo, to ba za ki bar ƙirjin ya rakwakwaɓe ba. Ko bayan kin haihu, sai ki bi duk hanyar da za ki bi kada ki bari ya tamule. Dan wasu matan sukan kwararraba kansu da zarar sun yi haihuwa ɗaya, sai ki ga duk kin tsufa, shi kuma ya fara sha'awa aure wata budurwa mai ƙirji a ciki. To amma idan kika iya kula da kanki, ba ki lalace ba, ba zai yi tunanin neman wata ba. Idan a gargajiyance ne, akwai abin da Larabawa suke yi ƙirjinsu baya tamulewa. Alkama nan da kuka sani tana da amfani. Da zarar kin sa ranar da zaki yaye ɗanki kamar sati 3 kafin ranar da zaki yaye shi, sai ki dinga yin kunun alkama da nono ko madara, madarar Fulani ba ta kanti ba. Ki sha kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da yamma. Bayan kin yaye yaron kuma, sai ki sake yin sati 3 kina sha. Sati 6 kenan. Sannan ran da kika yaye yaron, sai ki saka rigar nono wadda za ta matse ki sosai. To wannan zai hana shi ya zube. In bayan ki yake fara kallo, to akwai buƙatar ki koyi tafiya. Idan ya ce miƙo min buta, sai ki juya kina jujjuyawa, ki wuce gaba yana biye da ke, ki ce za ki kai masa har ban ɗaki. Ya ke ƙanwata, kada ki yarda mijinki ya ga abin ƙi a jikinki. Ki kiyaye hancin mijinki. Kada ki yarda hancin mijinki ya ji wani ƙarni, ɗoyi ko bashi daga jikinki. Daga lokacin da ya taɓa jin wannan warin a jikinki, to duk lokacin da ya shigo ɗakinki, ko babu warin nan sai ya ji kamar akwai shi. Kuma ba za ki taɓa yin wani farashi a wajensa ba, don ki zubar da ajinki. Saboda dauɗa ta daɗe tana kashe aure, sai a ɗauka wata aljana ce take zuwa ta raba auren nan, nan kuwa annakiya ce kawai. Ya ke ƙanwata, ki kiyaye kunnen mijinki. Kada ki yarda ya ji wata mummunar magana daga bakinki. Ya zamanto duk abin da zai fito daga bakinki zuwa kunnen mijinki, to magana ce ta girmamawa, jan hankali ko tayar da sha'awa. Misali, da na ganka sai na ji jikina ya wani zum dan daɗi. Ya ke ƙanwata, a lokacin da mijinki yake kwance da ke, ki nuna tun da kike a duniya ba a taɓa daɗaɗa miki ba irin wannan lokacin. Domin wannan zai sa kullum ya yi sha'awar kasancewa tare da ke. Ya ke ƙanwata, magana ta ƙarshe da zan faɗa miki, ki guji baƙin kishi. Kishin da zai sa ki kasa zaman lafiya da mutanen gida, to wannan kishin zai saka tsana a zuciyar mijinki. Kishin da ya dace mace ta yi shine wanda na faɗa a baya. Ya zamanto baya ganin wata mace a duniya sai ke. Duk abin da zaki ya zamanto idan yana rumfar kasuwa ko ofishinsa, ke yake tunawa. Amma kishin da zaki sa mijinki da abokiyar zamanki ko maƙota cikin fitina, to wannan kishi yana lalata zamantakewar aure. Allah ya nuna mana laduba na aure. Babu laifi mace ta ci abinci tare da mijinta. Ta ɓangaren maza kuma addini ya nuna kar ango ya je ɗakin amaryarsa hannu ba komai. Ya nemi ɗan wani abu na lasawa, kamar ɗan nama, lemo ko ɗan cincin, ya tafi da shi ɗakin amarya. Da farko ya mata sallama, ita kuma wajibi ne ta amsa, ba wai ta dinga noƙe-noƙe ba, wai sai an siyi baki. To bakin duka ai ya siya ya biya, tunda ya biya sadaki. Bayan nan sai ya shiga ɗakinki.
Da farko ya kama gashin maɗigarki ya riƙe, sai ya yi addu'a yana tsaye a kanki. Allahumma inni as'aluka min khairi wa khaira ma fiha wa khaira ma jabaltaha alaihi. Wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma jabaltaha alaihi. Ya Allah, ina roƙonka alkhairin wannan amarya tawa da alkhairin da yake tare da ita, da alkhairin da ka halicce ta a kai. Kuma ya Allah, ina neman tsarinka daga sharrinta, da sharrin da yake tare da ita, da sharrin da ka halicce ta a kai. Ko da ya manta ma, kamata ya ta cire ɗan kwalinta ta miƙa masa kanta, ta tuna masa, idan ma bai sani ba ta faɗa masa yadda zai yi, idan ita ɗin ta sani. Kuma ba amarya kawai ba, ko da wani abu kika siya kamar gida, mota ko dabba, kafin ki fara amfani da shi ki yi wannan addu'ar. Bayan ya yi wannan addu'ar sai ya zauna a kusa da ita, su rungumi juna su yi godiya ga Allah da ya sa suka zama halal ɗin junansu, sannan ya gabatar da waɗannan kayan maƙulashen da ya shigo da su su ci. Ana ci ana hira ta sha'awa da bege. Amma an fi so kafin ciye-ciyen su fara gabatar da sallah ta nafila raka'a biyu. Kai ne dama liman, sai ka ɗaga hannu ka yi muku addu'a. Allah ya raba ku da sharrance-sharrancen maƙiya, ya ba ku zuri'a ta gari, amarya kuma tana amsa da amin. Idan duk suka kammala wannan suka shiga kwanciya, sai miji ya kusanto matarsa ya wannan addu'ar. Bismillahi. Allahumma jannibna shaiɗana wa jannabul shaiɗana ma razaqtana. Ma'ana, da sunan Allah, ya Allah ka nisantar da shaiɗan daga gare mu, kuma ka nisantar da shaiɗan daga abin da zaka azurta mu da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan Allah ya azurta su da ɗa a wannan saduwar da suka yi, to babu rabon shaiɗan a jikin wannan ɗan, ba zai iya cutar da shi a jikinsa ko zuciyarsa ba. Kuma ba ranar angwanci kaɗai ba, duk sanda za ku sadu miji yayi wannan addu'ar, idan ya manta ma ki tuna masa. Ba amarya kawai ba, babu wacce bata ƙaru da nasihohin Abida ba. Kuka koyi mata face-face a ido kamun ta gama, kamar yadda ya yi wa Aisha Farida. Ta tabbatar yau Abida ta cika amana da ta ɗauka na riƙe ta tun tana ƙarama, har zuwa wannan rana da ta aurar da ita, ranar da za ta damƙa ta a hannun mijinta. Aisha Farida ta taso da sauri tana kuka, ta rungume Abida suna ta kuka. Ƙanwar amarya Munawwara ita ma ta taso ta rungume su suna ta kukan. Yayin da ‘yan uwa da sauran jama'a da ke wajen suka dinga fashewa da kuka don tausayinsu. Aisha Farida ta ɗago ta dubi jama'a da ke wajen ta sake sharce hawaye. Ta ce, Anta Abida ta yi min komai wanda uba da uwa suke yi wa ‘yarsu. Tun ina ƙarama ta har zuwa ranar da za ta raka ni gidan mijina. Allah shi ne gatana, Abida ita ce jigo, kuma jagora da ta kai ni ga samun nasarar komai da na samu a rayuwata. Karatuna, zama da jama'a, farin cikina, da mijin da na aura. Abida ta hana ɗan cikinta abu ta bani, ɗan uwana ya hana ni abu ita ta bani. Anta Abida ba ta son ta ga damuwata, balle ta ga kukana. Ina yi mata fatan Allah Ubangiji ya saka mata da gidan aljanna, ya raya mata ‘ya'yanta, ya yi musu albarka ko bayan ranta. Allah ya bani ikon ci gaba da yi mata biyayya da amfani a rayuwa. Duk da na san ba zan iya biyan ta ko da rabin rabin abin da ta yi min ba. Aisha Farida ta rushe da kuka, sai jama'a suka ɗauka gaba ɗaya suna sa albarka. Suna gazgata bayanan da Aisha Faridan ta yi, musamman ‘yan uwansu na Shagamu. Sannan aka watse daga wurin walima da ana ta kiran sallar magariba. Bayan sallar isha aka sake cancaɗa kwalliya, ƙawayen amarya ne kawai da abokan ango, babu yara ba tsofaffi. Aka tafi haɗaɗɗiyar dinner da za a yi a Chinese Dragon da daddare. Daga can za a wuce kai amarya gidanta da yake Ahmadu Bello Way, sai su haɗu da sauran mata da tsofaffi 'yan rakiyar amarya a can. Duk da dama wasu tun yamma suna can suna jere. Dr. Shiram ya ƙawata gininsa da ya yi sabo, wanda ya tsantsara shi kamar a Turai. Mai ɗauke da ɓangarori biyu, iri ɗaya sak. Kowanne ya ƙunshi ɗakuna guda uku, faluka biyu, dining area, katafaren kicin da banɗaki guda biyu. Ɗakuna biyu, falo ɗaya, kicin da dining area. Dr. Shirim ya zuba kaya gaba ɗaya 'yan waje. Kafet, labulaye, da fentin ɗakin duk sun yi iri ɗaya, kalolin purple da pink. Ita kuma amarya suka zuba mata kaya a ɗaki ɗaya da falo ɗaya. Shi ma sai da ta roƙe shi da ƙyar yadda ya bar musu, don ya ce baya son ta zo da komai. Amma ita tana gudun surutun danginsa, saboda an ɗauki al'ada da muhimmanci. Haka gara ma sai da danginta suka yi mata. Adashi Yaya Husaini ya shiga, har da Abida da ita kanta Farida. ‘Yan Shagamu ma sun taka rawar gani wajen haɗo kuɗaɗe, aka haɗa da kuɗin aure da sadaki aka siyo mata komai daidai ƙarfinsu. Sai a yau su Uwani, su Ummul Khairi suka gasgata magana Abida da ta ce musu su zuba ido su ga irin mijin da Aisha Farida za ta aura. Yau kam sun gani da idanuwansu. Tun daga gate ɗin gidan zuwa farfajiyar gidan ma abin kallo ne. Dan an ƙawata shi da shuke-shuke.
Tsuntsaye, liluka, swimming pool, kamar ba a Kano ba. Cikin gidan kuwa baya kwatantuwa. Aisha Farida dai ta haye a rayuwar duniya, yadda ɓangaren ta yake haka ɓangaren kishiyarta yake Fa'iza. Bambancin kala ce kawai, don ita komai nata shuɗi ne da baƙi. Gidan iyayen ango aka fara wucewa da amarya. Aban Shirim ya mata nasiha akan ta zauna da mijinta lafiya. Nasihohin da ya mata masu ratsa jiki ne. Daga can aka zarto da ita gidanta. Bangaren kishiyarta Fa'iza aka fara wucewa da ita. Suka iske falon nan a cike yake dankar da haɗaɗɗun mata, kai ka ce su suka zaɓi kyawu da kuɗi suka bawa kansu. Ƙawayenta ne da ƙawayen mahaifiyarta, danginta, da wasu daga cikin 'yan uwan Dr. Shirin masu bin bayanta. Wasu sun yi musu faram-faram, wasu kuwa da harara da kallon banza suka riƙa bin su. Kai ka ce su aka yi wa kishiyar ba Fa'iza ba. Ita kuwa Fa'iza tana zaune, ko ufan bata ce ba har aka gama bayanai saboda tsananin ƙunar da zuciyarta take mata. Dangin Farida ne masu bayanin, har suna kira ga 'yarsu nan amana. Farida ba ta da matsala, tana da ladabi, akwai bin na gaba, ga haƙuri da kawaici. Haka dai suka yi kiɗansu suka yi rawarsu suka fito. Hankalin Aisha Farida ya fara tashi, don ta ga alamar Fa'iza tana da niyyar zauna lafiya da ita. Amma waɗannan matan da suke baibaye da ita ne za su zuga ta ta burkuce. Ko ma dai meye ita bata damu ba, don ba abin da ya kawo ta kenan ba. Bayan mijinta babu kowa a gabanta. Aljannata take nema kuma za ta iya ƙoƙarinta don ta cika burinta. Ita ma kanta ta ga kyawu da tsarin gidan, sai ta ji kukan daɗi ya rufe ta. Ta yi ta gode wa Allah a zuciyarta. Babu abin da jama'a ke cewa sai addu'a da kuma saka albarka da fatan neman nutsuwa da zaman lafiya. Allah ya sa gidanta ne, sai dai mutuwa ce ka raba. Sai kuka ya sake kece mata a lokacin da ta ga duk sun watse an barta ita kaɗai. Fiye da awa 2 sannan abokan ango suka rako shi. Bayan su Dr. Lukman sun gama musu tsiya da barkwanci suka tafi suka bar su. Aisha Farida ta iske mijinta mai ilimin addini. Ya aiwatar da duk addu'o'i da nafilfilin da ya kamata ango ya yi shi da amaryarsa a daren farko. Shi ma ya cika da tsananin farin ciki mai ɗimbin yawa. So da ƙauna da yadda ya ƙara ƙaruwa akan amaryarsa a lokacin da ya same ta cikakkiyar budurwa, wacce ta kare kanta daga wasu mazan kafin ta yi aure. Kuskuren da 'yan matan zamani ke tafkawa kenan a rayuwarsu. Daga nan suke fara jawo tsana, zargi, rashin yadda har ƙarshen aurensu. Kuma babu inda auren yake zuwa ake rabuwa, idan suka bari wani ɗa namijin ya fara saninsa a waje. Don haka dole ne 'yan mata su yi ƙoƙarin yaƙi da zuciyoyinsu, su yi taka tsantsan da mayaudaran samarin zamani. Ko da kuwa auren za a yi, to a guji zina har sai bayan an ɗaura aure. Allah ya sa mu dace. Satin ango guda a ɗakin amaryarsa kamar yadda shari'a ta tanada. Sati gudan nan da ya yafiye masa shekaru 4 da ya da aurensa a baya, don ya samu nishaɗi, lallausan lafazi, ladabi, girmamawa, bayan abinci masu daɗi daga wajen amaryar tasa. Ya yi wa Allah godiya da ya samu Farida a matsayin matarsa. Ya ƙudiri niyyar cure ta, ba zai taɓa bari ta suɓuce masa ba a rayuwarsa. Sai ya ji bambarakwai da ya koma ɓangaren Fa'iza, saboda rayuwar hutu ita ta iya. Sai 12 rana take tashi daga bacci, kafin ma a yi maganar abin karin kumallo, kuma ba za ta iya yi ba. Ƙofa kawai za ta buɗe masu aiki su shigo daga can ɓangaren su. Kuku ya shiga kicin, mai shara da wanke-wanke da goge-goge ta fara. Wanka kawai za ta shiga ta ci ado, ta saka riga da wando ta zo ta zauna a falo tana game ko kallo. An ci sa'a dai tana sallah da zarar lokaci ya yi. Bayan wannan bata san yi wa miji wahala ba. Da zarar ya ɓata mata rai zaka ji tana cewa "You are very stupid." Su a can wannan ƙaramar kalma ce wacce mace za ta iya furta wa miji. Saɓanin abin da ya ga Farida na yi. Dan asuba take tashi ta shiga hidimar miji, ta ƙyalƙyale gida, dan ta ce ita ba ta buƙatar masu aiki. Ko cokali za ta bashi sai ta durƙusa har ƙasa, haka idan ya kira ta. Sai yake jin kansa yana fasuwa, kamar ya zama wani sarki da ake girmamawa a fadarsa. Hutu ya ɗauka daga wajen aikinsa, yayin da ya sa Farida ta rubuta takardar barin aiki, saboda baya son ta wahala kan ɗan wani albashi. Ya yi mata alkawarin zai bata aiki da zarar sun kammala ginin katafaren asibitin da suke gina shi da mahaifinsa a Zurul. Amma shi ba zai bar asibitin Aminu Kano ba. Zai riƙa shiga lokaci zuwa lokaci, amma zai fi ba asibitinsa muhimmanci. Kafin nan Fa'iza ta kammala karatunta ta dawo gaba ɗaya, ita ma sai ya saka ta a asibitin a ɓangaren da ta karanta, wato account section. Watanni 2 Fa'iza ta yi tare da Farida kafin lokacin jarabawar ta yi, don sun kusa fara jarabawar ƙarshe. Shirem ya yi ƙoƙarin samarwa Aisha Farida bizar London, kamar tasa, ta tsawon shekaru 5. Dusan da suke son shiga sai dai kawai su shiga. Da haka Shirem da Farida ta Fa'iza tare suka tafi da Da niyyar za su yi wata 2 har sai ta gama jarabawarta sun dawo gaba ɗaya. Takaici ya cika Fa'iza a zuciya, don bata so Shirim ya ce a taho da Farida ba. Ta so su tafi su biyu kawai, don ta fara zame mata barazana wajen ɗauke zuciyar mijinta. A cikin watanni 2n nan da ta yi da Aisha Farida ta gama da mijinta, ta gama da iyayensa, ta gama da danginsa. Kowa yana son ta saboda ɗa'arta, kyauta, ladabi, da iya karɓar baƙi da sauransu. Har wasu na tunanin ko da wani baƙin asirin ta shigo ne ta asirce gidan gaba ɗaya. Yayin da masu hankali suka lura tsabar kirkinta ne da iya zama da mutane ya jawo mata duk wannan. Abida ta mata nasihohi masu ratsa jiki a lokacin da ta je mata sallama za su tafi London. Aisha Farida ta yi mata alƙawarin yin amfani da duk abin da take faɗa mata. Sannan ta ɗebo kuɗi masu ɗimbin yawa ta tulewa Abida da mijinta. Har sai da suka tsorata suka tambaye ta ina ta same su. Ta shaida musu Shirim ne ba ta kyauta, wani kuma ragowar na cefane ne, don kuɗin da yake ba su yana yawa ya fi ƙarfin cefanen da suke. Sannan mahaifin Shirim ma ya ba su kuɗi dollars, wanda za su yi tafiyar da su. Kaɗan ta ɗauka sai ta canza sauran ta kawo musu. Ta umarce su da su cika su siya fili a unguwa mai kyau, a hankali sai ta gina musu. Kafin ta tafi sai da ta tura ƙanwata Munawwara kuɗi 50,000, ta ce ta ja jari kamin ta dawo. Wannan shine karo na farko da Aisha Farida ta fara hawa jirgi. Suka hau daga Kano zuwa Legas, daga can kuma suka hau na zuwa London. A katafaren gidan mahaifin Shirim suka sauka, sai dai su kai wa mahaifin Fa'iza ziyara kawai. Babu irin kallon banza da wulakancin da 'yan uwan Fa'iza ba sa yi mata idan ta je gidan. Har Shirim ya fara jin haushi, ya fara ƙin kaita. Ita kuwa sai ta yi ta roƙonsa sai sun je tare, saboda ta san kishi ne kawai ke damun su. Da suka ɗan zauna da ita sai suka fara gane halinta tana da kirki, suka fara sakar mata fuska. Haka bebi 'yar gidan Fa'iza ta shaƙu da ita sosai, ko da yaushe suna tare duk inda za su je. Aisha Farida ta yi kallon duniya da abin da ke cikinta. Kyau da tsari na garin London ba a cewa komai. Sun zagaya ko ina na birnin, har ma sun shiga ƙasashen da ke makwabtaka da su don buɗe ido, kuma sun yi siyayya, sun shaƙata. Watannin su 2 a London, Fa'iza ta gama zana jarabawarta ta kammala digiri, sannan suka ɗunguma suka wuce Saudiya. Sai ya zo daidai da lokacin aikin haji, suka sauke farali. Duk da dai su Shirin ba hajinsu na farko ba ne, amma ita Farida shine na farko. Ta nutsu, ta yi aikin hajinta yadda Allah ya ce, sannan ta yi addu'o'in neman zaman lafiya da kwanciyar hankali a aurenta da ma rayuwarta ta duniya da lahira gaba ɗaya. Ta yi wa Allah godiya da ya bata wanda take so a duniya, shi ma yana son ta, kuma yana kula da ita. Daga nan suka dawo gida Kano aka buɗe sabuwar rayuwa, zama ne kuma na dindindin. An samar wa bebi makaranta mai kyau a Kano. Bayan an kammala ginin asibitin kuma aka saka masa suna Imran Memorial Hospital. Ya samar wa kowace a cikinsu ofishinta a cikin asibitin da albashi mai tsoka. Aisha Farida ce mai kula da dukkanin nurses da leburorin asibitin, yayin da Fa'iza ita ce mai kula da dukkanin kuɗin da yake shigowa asibitin. Aban Shirim shine mai kula da likitoci, shi ma Shirim ɗin yana zama ya ga masu matsalar fata, kuɗi ne dai na musamman ake biya kafin a gan shi. Dr. Lukman yana zama a asibitin duk ranar Litinin da Laraba. Dr. Ɗayyabu yana zuwa duk ranar Alhamis da yamma. Dr. Janan Ma'azam, likitar mata, wato Gani, tana zuwa duk ranar Juma'a da Asabar da yamma. Dr. Muhammad likitan tiyata yana zuwa duk ranar Talata da Laraba. Dr. Riƙayya likitan yara tana zuwa ranar Lahadi da Juma'a da yamma. Bayan likitoci daban-daban da suke zama a asibitin dindindin. Barista Ma'azam shine babban lauyan asibitin, shi ma da ofishinsa a ciki. Da haka duk wani mai isa da kuɗi da mulki a Kano, to yana da fayil a wannan asibitin, saboda iya aiki, tsafta da tsari. Maƙudan dai kuɗaɗe ne kowace rana suke shigowa, wanda yake isa su biyan duk wani ma'aikaci haƙƙinsa, su kuma ƙaro kayan aiki daga ƙasar waje. Bayan shekara ɗaya Shirim ya ɗauki nauyin karatun Aisha Farida zuwa London don ta ƙaro ilimi a ɓangaren nurse. Ta yi amfani da takardunta suka ba ta shekara 1.5, shine za ta samu shaidar digiri a kan nursing. Hutu kawai take zuwa Najeriya, kuma duk da bata nan tana ɗaukar albashi bayan kuɗin ciyarwar da Shirim ke aika mata. Kankace kwabo Aisha Farida ta rikide gaba ɗaya, ta zama 'yar gayen gaske. Haka kafin ka ce kwabo Aisha Farida ta rikide gaba ɗaya, ta zama 'yar gayen gaske. Haka kyanta ya ƙara fitowa kamar ka wanke hannu ka taɓa. Ga naira da pound sun zauna mata. Tuni ta kaftara a siya Husaini gida mai tsananin kyau a unguwar Jambulo. Ta siya musu motar hawa, ta samar masa aiki a asibitin Imran Memorial Hospital a matsayinsa na mai kula da masu gadin asibitin, wato security head, shi ma da ofishinsa. Kankace kwabo rayuwar Husaini da iyalansa ta sauya, ta yi kyau.
Ya sa yaransa a makaranta mai tsada. Shi ma kansa da Abidar har suna taimakon danginsu na Shagamu, ba sai sun jira Aisha Farida ta aiko musu ba. Allah bai baiwa Aisha Farida haihuwa da wuri ba, har sai bayan da ta kammala karatunta ta dawo gida, sannan ta samu ciki. Da a lokacin Fa'iza ta sake haihuwar mace mai suna Fadila har ta yaye ta. Santalelan jariri Farida ta haifa mai kama da Shirem, aka saka masa suna Imran, wato sunan mahaifin Shirem. Aiko yadda Abba ke ji da Imran kamar bai taɓa haihuwar wani jika a duniya ba sai shi. Wannan ƙauna kuma ta samo asali ne dalilin ƙaunar da yake wa uwar ɗan, wato Aisha Farida, a sanadiyyar kulawa da girmamawa da take masa. Idan ka ji Abba yana kukan yunwa, to tabbas Farida ba ta ƙasan ne. Dan idan har tana nan, a ofis yake ko a gida, za ta aiko masa da abinci kala-kala, kamar kunun gyaɗa, kunun tsamiya, kunun kanwa da dai sauransu. Idan a ɓangaren abinci ne kuwa, ɗan wake, masa, sinasir, kwaɗon zogale, kwaɗon rama, waina 'yar tsala, farfesun kaza ko naman rago, amma da huwar daddawa ta gargajiya. Haka take yi wa mahaifiyarsa wannan hidima, ta dafa mata wancan, ta dafa mata wannan, da ladabi da biyayya. Komai take so takan yi mata tun ma kafin ta faɗa. Don haka suke son Farida, ba don Fa'iza ta ji haushi ba, sai don ba za su iya ɓoyewa ba. Ita kanta Fa'izan babu inda za ta ce ga inda Farida ta yi mata laifi, sai dai kawai ta yi kishi da ita don ta aure mata miji. Amma babu wata kyautata da girmamawa da bata mata, ita da 'ya'yanta. A dole Fa'iza ta fara canza, tana kwaikwayon wasu abubuwan da Aisha Farida ke yi, duk da dai ba za ta iya yin duka ba, don ba ta saba da wahala ba. Yau falon Aisha Farida cike yake da ƙawayenta, kai ka ce haɗa baki suka yi a rana ɗaya suka kawo mata ziyara. Har su huɗu, kowace kuma daban ta zo. Hidima kawai Farida take musu, kayan abinci da kayan lemo da kayan marmari kala-kala. Maimuna kanwar Abida ce take zaune a gidan tana taimakonta da hidimar gida, kuma tana riƙe mata yaro. Suka jera musu kayan daɗi a gabansu kala-kala, babu wacce bata cika tumbinta ba har suka bari. Bayan ciki ya ɗauka sai murya ta washe, sannan falo ya hautsi ne da hira. Hoton Shirem da Farida Khadija Sani Ismail ta kafa a idanu tana ta kallo. Can ta ajiyar zuciya ta ce, "Ikon Allah. Ashe Dr. Shirem mijinki ne muka yi ta wahalar da kanmu a kansa." Maryam Ahmad ta yi ajiyar zuciya ta sake rungume ɗanta tana jijjigawa. Ta ce, "Matar mutum ai kabarinsa. Kana taka Allah na tasa. Gashi ni ma na auri miji mai so na, ina jin daɗin zama da shi." Rakiya Musa ta ce, "Ni fa gani ne da kamar Aisha Farida ta tsani Dr. Shirem, kwata-kwata ba sa shiri." Ummi Yasar ta ce, "Ai ni yau takana zuwa ne don in ɗauki darasi akan zamantakewar aure. Yanzu Yasar ya ɗan fara yaba da hankalina, shi yasa ma ya maida ni gidansa. Amma kash, har yanzu kishiya ta Sarayya ta fi ni da a wajensa. Duk da haka dai muna zaune lafiya da ita, da surukata da facalata. Yanzu so nake in sake shiga zuciyarsa ba tare da neman gudunmuwa daga wajen bokaye ba, kamar yadda na yi imani da ba kya bin bokaye, amma kika samu Shirin. Kin zama abar kwatance a cikin mata. Ke ce babbar malamata, wacce za ta min silar canza rayuwata daga gurɓatacciyar hanya zuwa kan hanya madaidaiciya. A da na sha wuya a sanadiyar ɓacewar basira, na saɓa mahaliccina." Aisha Farida ta yi tagumi tana kallon su ɗaya bayan ɗaya har suka gama maganganunsu. Murmushi kawai take yayin da daɗi ya kama ta, tana mai farin ciki da suka gane komai. Ta gyara zama ta ce, "To na gode wa Allah da ya ganar da ku. Na gode da kyautar da Allah ya min a duniya, wacce za ta zame min hanyar shiga aljanna ta a lahira. Dan daga lokacin da mace ta yi dace da samun miji na gari, addinin ta ma ya gyaru. Mace ɗakin ta biyu ne a duniya, ɗakin mijinta sai kuma na biyu kabarinta. Na shiga gidan mijina kuma babu fita insha Allah, sai kuma kabarina ne ya rage in shiga. Na bi ta hanyar da ta dace na auri masoyina da nake masa soyayya saboda Allah. Na riƙe kisar matar nan da ta ɗebo gashin idon zakanya. Sannan na riƙe nasihohin nan guda 10 waɗanda Abida ta yi min a ranar walima aurena, wacce ya kamata a ce uwa ta yi wa ‘yarta ranar da za a kai ta gidan miji. Na haddace su a ƙwaƙwalwata, kuma ina yin amfani da su, sannan ina ganin falalarsu. A yau Shirin baya kallon kowace mace a duniya sai ni Aisha Farida. Baya son ya ji muryar kowace mace sai tawa. Ba shi da wani tunani sai nawa. Kuma ba boka ba malam, sai tsabagen kyautatawa. Shi ma kuma ba shi da wani buri a duniya irin ya kyautata min. Wannan kishi da mata ke yi da kishiyoyinsu baya gabana. Ban taɓa saka mata ido ba, balle in ga abin da take yi har ma na ji haushinta. Haka bani da burin in kore ta. Burina kawai in zauna da mijina lafiya. Alhamdulillah. Da haka muka kawo ƙarshen labarinmu mai suna Dukkan Takalmi, wanda Hausawa ke cewa ƙafa ce ke taka shi. Muna fatan darussan da ke cikin wannan labari Allah ya ba mu ikon ɗauka, inda kuma muka yi kuskure Allah ya yafe mana.
Sai mun haɗu da ku a labarinmu na gaba. Mun gode muku da jimirin saurare.